Kowa ɓata ya sani.
Da ɗaya mutum ba ya son mai
Masu kallo tare da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Waiwaye Adon Tafiya, wanda yake zo muku daga nan Safalma TV Radio. Kamar yadda muka faɗa a shimfiɗar shirin tun farko cewa shirin zai riƙa zuwa muku ne domin yin fashin baƙi tare da yin waiwaye da duba baya don ganin wani irin nasarori aka samu a dukkan wato shekarun nan da aka ratso na mulkin jam'iyyar APC ko kuma sabuwar gwamnatin da aka kafa tun daga shekarar 2015 zuwa yau. A shirinmu da ya gabata kun ji yadda baƙin namu suka wasa ƙwaƙwalwa da kuma faɗin wasu nasarori da ƙalubale da aka fuskanta a cikin wannan tafiya, musamman a ɓangaren tsaro. Yau kuma shirin zai ci gaba. Bakin namu dai kamar yadda aka saba akwai Alhaji Lawai Gwanda, wanda babban ɗan jarida ne kuma mai sharhi kan lamuran yau da kullum. Sannan kuma muna tare da Alhaji Sani Riko, masanin mulki kuma mai yin sharhi kan lamuran yau da kullum. Baki, muna maku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To masu sauraro da kallonmu, kamar yadda muka faɗa, za mu ci gaba ne daga inda muka tsaya a jiya. Kuma kamar yadda kuka saurara, mun tsaya ne daidai inda Alhaji Lawai Gwanda yake mana bayani, inda har ya nuna cewa an samu rashin fahimta tsakanin gwamnati da kuma waɗanda gwamnati take mulka, wato jama'a, wajen kasa fahimtar juna tsakanin manufofin gwamnati da kuma buƙatuwar da jama'ar ƙasa suke da ita ko jama'ar jiha, domin a samu daidaito a tafi. Alhaji Lawai Gwanda, bari in fara da kai, musamman tun da kai ka kawo wannan gaba. A shin haƙƙin wane ne wajen fahimtar da jama'a gafa inda gwamnati ta sa gaba kuma ga abin da take yi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Nura, kamar yadda kai magana na magana cewa haƙƙin wane ne. Ai da jin wannan ma tambaya an san ga inda haƙƙin yake. Haƙƙin gwamnati ne, gwamnati kuma akwai hukumomin da ta kafa musamman saboda wayar da kan al'umma su san halin da ake ciki, su san matsaloli da sauransu. Da kuma idan akwai wani abu wanda gwamnati take son ta bayyana wa jama'a da sauransu, haƙƙin waɗannan hukumomin ne su tabbatar da ganin cewa sun wayar da kan al'ummar ƙasar nan don su san ga inda aka sa gaba, ga kuma inda aka tsaya, ga kuma matsalolin da ake ciki, har ma ta kai ga mutane musamman irin su Alhaji Sani, waɗanda su masu nazarin al'amuran yau da kullum ne, su sharhi a kai da sauransu. To, hukumomin nan kuma kamar yadda aka sani, kaga akwai dai hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa, wato NOA. A lokacin da ita gwamnatin tarayya da wannan ainihin jam'iyyar APC ta hau mulki, ta yi bayani gashi gashi gashi, ta yi magana yaƙi da cin hanci da rashawa da maganar wannan ta'addancin da sauransu da ake yi, kamata ya yi NOA ta tashi tsaye ta faɗakar da al'umma illolin da ke tattare da waɗannan matsalolin. To amma sai suka yi kwanci. Haka in ka gangaro a jihohi, akwai ainihin ma'aikatan yaɗa labarai waɗanda su ma haƙƙinsu ne su ga cewa sun yi wannan abubuwan. Musamman mu a nan Katsina akwai ainihin mai ba gwamnati ko kuma mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Katsina akan wayar da kan al'umma, wanda kaga aikin shi ne jan faɗakar da al'umma cewa ga halin da ake ciki, ga abubuwan da ya kamata mutane su yi da sauransu. Haka ɓangaren tsaron kanshi, in ka lura ko kuma kai la'akari, za a ga duk inda rundunonin hukumomin tsaro suke suna da jami'an wato hulɗa da jama'a waɗanda su ma aikinsu ne ya zamanto cewa sun riƙa faɗakar da al'umma yadda dokoki suke da kuma hukunce-hukuncen da ya kamata a ɗauka akan wanda ya karya doka ko
tare da tabbatar da kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da jama'a.
Tunda dalilin da ya sa ma kenan har aka kawo wata ƙungiya wadda take haɗe da 'yan sanda da su wane ne da sauransu, domin ainihin al'umma ya zamanto sun saki jiki da irin waɗannan hukumomin tsaron ta yadda za su ba su Gudunmuwa da sauransu, saboda daƙile wasu al'amura. Su kansu su ma in akwai wani mataki da za su ɗauka al'umma su ɗauka, ta yadda suna cikin ɗauka kuma su sanar da ainihin hukumar tsaro da sauran ta yadda za ta ɗauki
wannan. To gashi kamar yadda ka ba bankaɗo ire-iren waɗannan ɓangarori da dama, shin ya za ka kwatanta ayyukansu a irin wannan lokaci? Saboda a baya mun ga yadda musamman irin hukumomin NOA da suke shirya wasu sanarwoyi na faɗakarwa da zaka ji ana sakawa a kafafen yada labaran rediyo da talabijin, zaka riƙa jin ire-iren waɗannan, da kuma hatta a matakin jiha irin waɗannan ofisoshi na masu wayar da kan jama'a, su ma za ka ji sun fito da batutuwa da za su fito idan ma wani abu wanda kila za a ga gwamnati ta yi wanda za a ce ka gwamnati ba abin da ya kamata ta yi ba kenan, ga abin da ya kamata ta yi, za su fito su yi maganganu na kwantar da hankali tare da fahimtarwa domin jama'a su fahimci cewa ga fa dalilin da ya sanya gwamnati ta yi abu kaza, ga dalilin da ya sanya kuma gwamnati ba ta yi abu kaza ba. Shin ire-iren waɗannan ofisoshi a daidai cikin irin wannan gwamnatoci da suka shigo, an samu kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko kuwa?
Yau ina ta biya kuɗin sabulun? Ai ba wata kwalliya da ta biya kuɗin sabulu, Malam Nura. Wannan bayanin da kai na cewa ai suna faɗakarwa da sauransu, in ka lura da faɗakarwar da suke yi, za ka suna magana ne akan idan kamar misali an zo kamar yadda ake yaƙi da corona, rigakafi, da magana misali magana katin zaɓe da sauransu, duk yawanci irin su ne za ka yi ta gani. Waɗanda ma ni suke taimakawa suke ƙoƙari su ne kafafen yaɗa labarai. Da ga kafan yaɗa labarai dan ƙashin kanta ta shirya wani shiri na faɗakarwa tana sawa. Ka kamar misali gidan talabijin na NTA, za ga da yawa suna sa irin waɗannan abubuwan, suna ƙara jawo hankalin jama'a kan ga abubuwan da ya kamata su yi idan abu ya faru, ga abubuwan da ya kamata su yi. Kuma da ƙarshe za ka ga cewa wannan faɗakarwai ta fito ne ɗaukar nauyin da aka yi, wannan kafar yaɗa labarai ita ta ɗauki nauyin shi, ba gwamnati ba.
To amma baka ganin cewa kila su waɗannan ofisoshin ba su samu damar da za su yi haka ba ne ba, wala Allah ɓangaren kuɗi, kayan aiki, ko kuma ma'aikatan ma kansu, watakila ita kanta gwamnatin ba ta ba sakan masu mara suka yi fitsari a wannan ɓangaren ba da zai janyo tarnaƙi ga abin da suke so su cimma?
Ba Dura, ya za a yi gwamnati ta kafa abu musamman don saboda ga abin da take so a yi, kuma ya zamanto a ce ba za ta saka musu mara ba? Kuma inda babu, ai kaga lokacin da wannan ta'addancin da ya addabi jama'a, ai kaga hukumar tsaro da farko farko ta hito ta hudi ba su da kayan aiki, ka gani. Amma tun da kake ka taɓa jin hukumar NOA ko kuma wata kafa kamar su ɓangaren jami'an hulɗa da jama'a na hukumomin tsaro ko kuma ma'aikatan yada labarai na jihohi suna korafin cewa su ba a tanadan masu kayan aiki ba domin su gudanar da ainihin faɗakar da kan su faɗakar da al'umma? Amma kaga su ɓangaren tsaro na magana wannan suna faɗi, suna cewa i kayayyakin aikin da suke da shi bai kai ƙarfin na waɗanda 'yan ta'addan nan ke amfani da su ba, ana faɗi, ka gani. Amma tun da nake ban taɓa jin hukumar NOA ta hito ta yi bayanin cewa ai ita bata da kayan aiki ko bata da isassun kuɗin da za ta gudanar da waɗannan abubuwan ba. Kuma duk yawancin faɗakarwar da take yi, za ka ga cewa ai kafafen yaɗa labarai ne na gwamnati, musamman NTA da kuma gidan rediyon tarayya, ka gani, za su ba da, kuma yawanci ba biya ake ba.
Ko na jiha.
Ka gani, ko na jiha, za a ce ai wannan aikin al'umma ne da sauransu. To kaga ba magana ba ce ta ma a ce wai kuɗi su shigo da sauransu. Sannan wani sa'in za a ga sun tahi da tawaga sun je ƙauyuka da sauransu suna gangami. To kuma irin wannan gangamin in ka tsaya ka saurara, za ka ji ba wai magana tsaro ba ne ba ko magana wani, a'a, magana ce ta ai ga wani shiri da gwamnati ta bullo da shi na maganar alluran rigakafi ko kuma wasu abubuwa dai waɗanda suka danganci irin waɗannan abubuwan. Za ga su ne ake ƙoƙari a tattara a faɗi ma jama'a, ana son a faɗakar da su ga yadda muhimmancin waɗannan abubuwa.
To haka, masu kallo tare da sauraron mu, shirin Waiwaye ne yake zo maku daga nan Safalma TV Radio. Kuma kamar yadda kuka sani, shirin yana yin waiwaye ne domin ganin wani irin nasarori da ƙalubale aka fuskanta tun daga shekarar 2015 zuwa yanzu da sabbin gwamnatoci suka kafu a Najeriya. Alhaji Sani Riko, kamar yadda Lawai Gwanda ya bayani akan irin ofisoshin da ake da su na wayar da kan jama'a da kuma yin bayani kan manufofi da tsare-tsaren gwamnati, wanda yake janyo tasgaro akan jama'a sun kasa fahimtar ma ina gwamnati ta dosa. Idan muka kalli irin maganganun da Alhaji Lawal Gwanda ya yi, shin kana ganin ina matsala take? Wala Allah ko magana kayan aiki ne, ko kuma anya an ma zaɓi mutanen da suka cancanta su tafiyar da ire-iren waɗannan wurare ne, ko kuwa nan ma akwai wata matsala?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhaji Nura, kaman yadda abokin aiki na Mallo ya yi bayani. Shi duk amfanin irin wa'annan agency agency masu faɗakarwa jama'a, an yi su ne don saboda jama'a, don su faɗi gaskiya ko kuma su jawo hankali na mahukunta su san ga inda ake, ko kuma su jawo hankali na al'umma. Wato duka dai al'amarin gaba ɗaya ya ta'allaka ne kamar shawarwari ne cewa gyara kayanka, duka da shi talaka da ake mulka da su masu mulki. Mai mulki idan gyara a zukatan talakawa suka riƙa jin daɗin irin abin da yake musu, zai zauna lafiya kuma zai mulki cikin lafiya ba tashin tashina. Amma in ka kalli abin ta wani ɓangare, duk wanda kake so ka ba shawara, in bai shirya ya saurare ka ba, to akwai matsala. Duk shugaban kuma da bai jin shawara, to wannan shugaban wa matsala zai fuskanta, ko mun kwarewa shi, ko mun iya shi, kuma ko mun fahimtar shi. Duk gidajen kafafen yada labarai da suke asasa irin wannan shirin, ai ba wani abu ne ba, suna taimakawa ne don saboda sun san su suka asasa irin wannan jan hankalin, kuma suka kafa gidajen yada labaran nan don mi? Don saboda cikin aikin nasu, duk da kasuwa ce, ya kasance akwai wani abu na sadakatar jariya da za su yi wanda al'umma za su ƙaru da shi. Shi ne wannan faɗakarwa, ba wai don a wani abu, amma kuma da gwamnatoci ne ake yi ko kuma ƙasa ce wadda ta damu da irin wannan abubuwan, duk gidan rediyo ko gidan talabijin da ya asasa irin wannan abun, ƙarfin gwiwa ya kamata gwamnati ta bashi, saboda ita yake ma aiki. Duk in aka zauna lafiya, an ji hada mai gidan rediyo da masu aiki gidan rediyo, amma duk ƙasa ta zauna lafiya, kowa ma ya zauna lafiya. So kaga kamata a ce an ƙarfafa musu ƙarfin gwiwa na cewa ko dai bari mu ɗauki shirin in, ko kuma ai mun ji shirin da kuke yi kuma gwamnati ta gamsu da shi, kuma gaskiya ku ci gaba da wannan faɗakarwa, amma dai a tsaya a sa hankali cikin abubuwa.
Na wasu na ganin cewa abin da yake janyo ire-iren waɗannan matsaloli kamar hatta su kansu waɗanda gwamnatocin suke naɗawa a irin waɗannan matsayi na wayar da kan jama'a ko kuma hulɗa tsakanin kafafen yaɗa labarai, ba su da ƙwarin gwiwa da za su tunkari a shugabanninsu su faɗa masu ga halin da ake ciki kuma ga abin da ya kamata a yi, ko kuma su zo su faɗakar da al'umma, kusan kaman masu abin da Bahaushe yake cewa masu kare miyar su ne kada ta rasa gishiri.
To Manura, ka zo inda gindin magani yake, ka kama laɓa-laɓa, kana fadanci, kana raɓe-raɓe. Misali ka tura mutum yana minista, minista ne ko kuma na wani ɓangare, ka tura shi yana ta ɗari-ɗari, ko kuma in ya shiga inda tushen maganin yake ya ma rasa inda zai nufa ya abin nan, ko kuma ya rasa masu taimakon shi. In dai ba irin abin nan ba ne ba da ake cewa ai wane babban ministry yake inda ake komi da komi na wurin, ga wuka ga nama, kuma nan ministry ce wadda ake ce mai menene, irin dai masu galihun nan. Za ka ga in ka shiga ma inda za a aikin, raba-raba za ka kama yi. To me ya kawo raba-raba cikin aiki? Ai kamata ya yi abun adalci, a yi mai duba ɗaya.
Ana ganin inda an zaɓi waɗanda suka cancanta aka sanya su a matsayin, ai babu wani abin raɓe-raɓe da za a yi, saboda matuƙar wanda ya cancanta ya san cewa cancanta shi ta kai shi ga wurin, ana ganin zai yi abin da ya dace.
Gaskiya ne, duk aiki, kowa wani irin aiki ne, in dai kana da ƙwarewa kan shi, ko da wurin da ba a komi ne aka kai, kana iya mai da wurin ai komi. Amma da mi? Da haɗin kai da kuma goyon bayan wanda ya baka wannan aikin. In wanda bai baka, ah to ka shiga ga ministan mai, ga na menene, ga wani, kai ka je a matsayin executive menene, executive director ne ko menene na wayar da kai, ai wa zai saurare ka? Ai sai dai abin da Allah ya sai ka jira in lokaci ya zo kanka, ya zo kanka. Amma dai ina tabbatar maka akwai wasu abubuwa da ake kallon hadarin kaji, Wanda ya kamata a ba su muhimmanci ƙwarai kamar wannan wanda ake magana, saboda faɗakaswa da jawo hankalin mutane, ku guje ma kaza, ku yi abu kaza, ku mutunta gwamnati, gwamnati ta mutunta ku. Ita ma gwamnati ba ma sai an gaya mata mutunta ka ba, in ta gane kana mutunta ta, ya kamata ka in ban da irin gwamnatoci irin namu na Afirka wanda abin da suka ga dama suke yi.
To Alhaji Sani Sayid, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa ta kan masu kallon mu. Saboda ƙarancin lokaci, dole anan zamu ɗagawa shirin aya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu. A madadin bakin namu da muka tattauna tare da su, Alhaji Lawai Gwanda da kuma Alhaji Sani Said, sunana Nuruddin Ishaq Banye daga nan Safalma TV Radio. Kar ku manta, za ku iya bibiyar dukkan shirye-shiryenmu a shafukanmu na YouTube, Instagram, Facebook da Twitter, har ma da adireshinmu na intanet, wato www.safalmatvradio.com. Sannan kuma duka waɗannan shafukan za ku same mu ne a Safalma TV Radio. Bisalam.
Ko gyara ya sani, kowa ɓata ya sani.
Da dai mutum ba ya son mai cuta, shirya kayan wada mai gida na.